Sanadin kenan littafi na 13. A littafi da ya gabata, wato littafi na 12, mun kwana ne inda sun kasance masu matuƙar tsauri a gare shi, sai daga nan kawai ya ƙirƙiro wa kanshi tafiye-tafiye domin duba ƙauyuka da duba project ɗinsa domin rage tsawon lokacin nan tsayin nasu a idanunsa har zuwa tsawon sati 2 nan. To a gefen ta kuwa, ci gaba da labarin namu, littafin Sumayya Abdulkadir Takori, wadda Hajiya Fatima wato Anti Baby ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ranar da sati 2 nan na Ma'aruf ta cika, Amina ta shirya za ta tafi ne da zai shira domin gaida baffaninta, domin ta tabbata idan ta koma aiki ba za ta samu lokaci ba. Iliya ne yake jinta a ƙaramar motar ta wadda ta saya, wato Kia Picanto. Kasancewar hannunta bai gama faɗawa a tuƙi ba. Gida gida ta bi ta gaishe su, kowa sai murna yake da zuwan Dr. Amina, saboda ya san bata zuwa hannu rabbana, balle yanzu da labari ya riske su cewa ta zamo attajira, ta gina wa gwaggonta dallelen gida da mota, ta kai ta hajji. Hakan kuwa kai kowa da rabonsa. Bafanin nan nata ko kuɗi mai tsoka ta basu, inda ta basu domin su ja jari, waɗansu sun ƙara a gona, sun buɗe tireda. Amina ta sha albarkoki, ta gode a wajen tsofaffin nan nata. Hakan ko ya kasance. Suka dawo, dama goggonta ta jaddada mata tabbas ta je gidan Sulaima ta gaishe shi, inda ta yi hakan kuwa ba dan taso ba. Suka juya da Iliya suka je gidan ɗin. Amina sai da tambaya suka gane gidan kawu Sulai ɗin, saboda yadda ya biya rushe kamas, ya bushe, babu shuka ko ɗaya, ya ratattake, ya lalace, ba mai gadi, ba motocin nan na alfarma. Haka suka ɓoye mamakin su suka shige ciki. Ashe gidan ma wajen gidan ya fi cikin gidan kyau. Kai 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 kai, gidan ya lalace, komai na duniya ba shi da tabbas. Atika babar Hafiz, wadda ita ma ta canza saboda wahalar rayuwa da ya bayyana a jikinta, ta yi musu iso ɗakin babban nata Sulai, yana kwance kan wata tsohuwar kujera. Ta gaida shi da ladabi, ya amsa, sai kuma nan da nan ya kama kuka yana roƙon ta gafara akan yadda ya watsi da rayuwarta. Yace, yanzu alhakin zumunci ne ya kama ni, ki dubi yadda karayar arziki ta rubto mini rana ɗaya. Na haɗa duk abin da na mallaka na sa a wani sarin kaya da na auno, jirgin ruwan ɗin ya ɗauko ya zo ya nitse ga baki ɗaya. Ya ci gaba da share hawa yana roƙon ta gafara, faɗi yake, ban kyauta wa yaya Masa'udu ba, babu abin da mai min ba a rayuwa, ‘'yarsa ƙwaya ɗaya na kasa riƙe masa amana a bayan ransa. Idan na mutu baki yafe mini ba, bani da abin da zan iya yin uzuri da shi a gaban ɗan uwana ko gaban mahalicci na. San zuciya ne kaɗai da ruɗin abin duniya. Ta tabbatar masa da cewa daga ita har goggo ba su kullace shi ba. Ya ci gaba da gaya mata ba don Hafiz ba da babu abin da za su sanya a bakin salatin su. Gashi shi ɗin kuma mace ta mallake shi, sai ɗan abin da ta ga dama take sawa a bamu. Kuma gashi yanzu baya nan ma, an canza masa wajen aiki zuwa Adamawa. Amina ta baro gidan kawunta Sule bayan ta musu ihsani mai yawan gaske wadda zai daɗe bai manta ba. Suna tafiya a mota tana tunanin rayuwar duniya a bar tsoro ce. Ta tausaya wa kawu Sule, ta koka sosai yadda al'amura suka juya. Ta yi koke sosai yadda al'umma suka yi watsi da martabar zumunci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani. Kuma a haka wai muna burin shiga aljanna kenan, bayan duk martabar zumunci da daraja kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da mu kyautata shi, yana daga cikin manyan-manyan hanyoyin shiga aljanna. To sai dai kawai in ce Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi zumunci dan Allah. Ba su isa gida ba sai ƙarfe 8 na dare. Wata mota ne yar karama mai duhun gilashi da tintek a ƙofar gidan goggo, inda ta dan fara tsufa, duk da dai ta karkace kuma ba a shaida wadda yake cikin motar ba saboda baƙaƙen gilashinta. A daidai lokacin da Ili yake ƙoƙari sa motar inda yake ajiye ta, Amina ta ce, hala dai goggo ta yi baƙi ne. Ya ce, ko kuma sabon saurayin ki ba? Hararen shi ta yi, ta buɗe ƙofar ɓangaren ta, ta fita kai tsaye kawai ta shige cikin gida. Ta bar Iliya a waje, ya juya kan mota ya nufi gidan su budurwarsa wato Sadiya. Sanya kanta falon goggo ke da wuya ta ji wani daddaɗan ƙamshin da ba za ta taɓa manta da shi ba, wanda ya gauraye haɗi da sanyi daɗi. Kwamishina ne wadda a cikin kanta ta daɗe da saninsa, ta yi makin nashi a matsayin ƙamshin mutum ɗaya, domin bayan shi bata ƙara jin mai irin wannan ƙamshin ko ina ba. Kai zaka ce kamfanin da yake sayan wannan turare shi kaɗai ne, inda ya gargaɗe shi kada a bar wani ya amfani da wannan turare. Gaban Amina ne wani irin mugun faɗuwa, saura kaɗan dunduniyar takalminta ya kai ta ƙasa garin cirewa. Ba don mutum uku da suke falon ba sun ɗago sun dube ta, da tabbas juyawa za ta yi ta bar gidan. Mutum na farko wadda bata taɓa sanyawa a ranta za ta gani a tsakiyar ɗakin gwaggonta ba shine ta gani, sanye da Kaftan na shaddansa mai taushi fara ƙal, an yi aikin zarenta da zaren silba. Hular kansa ma fara ce kal, da hannunsa na hagu ɗaure da agogo mai farar fata, inda ya sa ƙwayar idanunsa cikin farin gilashi da siriri gare-gare, wadda ya ƙara fito da ilhama da cikar zatinsa. Dogon hancin sannan yana tsaye kyam akan fuskarsa, a tsakiyar fararen idanunsa. His Excellency Ma'aruf Habibu Jikas kenan. A kusa da shi Kwamishina Dr. Usman Turaki ne, shi ma ya sha suit ne, ya tsuke bakinsa har da necktie da shi, necktie ɗinsa fara wadda ya haɗa ido da shi. Shi ɗin ma yana fuskantar ƙofa. Ma'aruf ɗin ne bayansa ke kallon ƙofa, sai da ya juyo jin ƙaran takun takalminta ne wadda ya kusan kayar da ita, sannan ya shaida ta shaida fuskarsa. Goggo ne ta sha lulluɓi da katon mayafinta ta takure can gefe. Dr. Amina ta samu kanta cikin rikicewa, ta rasa me za ta yi, shiga za ta yi ko komawa za ta yi. Jikinta ne ya hau mazari. Sallaman da ta fara yi ma makalewa ya a makogoronta, ta haɗe a barta, ta kasa gaskata abin da take gani. Ma'aruf Habibu Jikas shine ya tako kafafunsa ɗakin goggonta, ya zo neman aurenta kenan. Dr. Turaki ya fahimci halin da ta shiga na razana da rashin sanin abin yi saboda ganin su unexpected. Ya ɗauko murmushin ƙarfafa gwiwa ya sa na jarumtaka irin na malami ga ɗalibinsa mai hazaƙa da yake matuƙar so, ya shimfiɗa akan fuskarsa. "Shigo mana Dr. Amina, shigo, shigo, shigo. Ai mu ba baƙi ba ne, ko baki gane mu ba ne? Ko mu baƙi ne?" In ji Dr. Turaki. Ta girgiza kai, sannan cikin sanyin jiki ta cire kafanta kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Riƙe da takalminta a hannu ta shige falo, ta tsugunna gaban Dr. Turaki ta gaida shi. Abin mamaki, ta kasa isa inda Ma'aruf yake, balle shi ɗin ma ta gaida shi. Sai kawai ta wuce ɗakinta wadda ke kusa da ɗakin baccin Goggo mai ban sha'awa. Abinda ta kashewa ɗakin baccin Goggo bai kai wadda ta kashewa nata ɗakin ba. Wannan abin da Amina ta yi ne na gaida Turaki bata kai da Jikas bai fusa ta Goggo, har kunya sai da ta ji, inda ya tabbatar mata da abin da suka faɗa, wato akwai ƙauna da soyayya tsakaninta da mai girma gwamna, wadda ita ma tana tuni ta sanya wa zuciyarta akwai hakan ɗin. Ta ɗauka Amina can bata sani ba ne ko bata fahimta ba, ashe ita ɗin ma ita take wa kallon sakare. Allah ya bata mijin da take hana idon ta bacci, tana roƙa mata shi har ɗakin Allah da ta je. Ta tattara maganan ne ta zuba a kwandon shara yadda ta saba kawai, bayan alƙawarin da ta yi mata kafin ta barta ta fara aikin nan na cewa duk wanda ya zo na farko za ta bar komai ta yi aure. Yau me ya raba ta da Amina sai Allah. Sun ɗauki tsawon lokaci tare da Gwaggo zuwa ƙarfe 10. Amina ba za ta ce ga abin da suke tattaunawa ba, inda ta kwanta lamau a rigingine a gadonta, ta ja bargo ta rufe fuskanta, ƙirjinta zuwa ƙirjinta sai dukan tara tara yake da tunani kawai shikenan ta faru ta ƙare, an wa mai dami ɗaya sata. Tun da zance ya zo kunnen Goggo, ta lissafa wa kanta a cikin amaren bana, ta lissafa kanta cikin amaren bana, in ji Aziza Idris Gombe kenan. An zuba wa Goggo magani akan ciwon da ya addabe ta. Bata san tun yaushe suka tafi ba, ta dai buɗe ido ne ta ga Goggo a tsaye a kanta, inda tana bubbuga ta saboda baccin da ya ɗauke ta ba ta sanin ta ba, mai cike da mafarkai marasa kan gado. Wai Goggo tana zaune ta zane ta da wayar rediyo. Tana buɗe ido kuma ta ga Goggo a tsaye a kanta cikin ɓacin rai tana huci. Da sauri ta miƙe ta koma bakin gado tana takure, ta takure cike da tsoro. "Sannunki, sannunki, likitiyar duniya." Amina ta yi shiru kanta na ƙasa. Goggo ta ce, "Alƙawarin da muka yi da ke kenan, Amina? Yaushe kika so ma ɓoye min sirrikan rayuwarki, Amina?" Amina ta soma hawaye. "Wallahi Goggo, ba abin da na ɓoye miki. Ki daina rantsuwa, ki riga kin gaya min. Kin gaya min baban Amina ya miki maganan aure ne? Kin gaya min ya baki kwana 3 ki yi shawara da ni." Amina ta yi shiru tana share hawaye. Goggo ta ce, "Ba da ke nake magana ba ne." Ta sake kukan shagwaɓa ga baki ɗaya sosai. "Goggo, na kasa gane, na kasa ne wallahi. Maganar ta mini nauyi sosai a bakina, sannan kuma ina gudun kada ki ce dama soyayya muke da shi tuntuni. Ba haka ba ne, ban san ya zan yi ba ne wallahi, ban san yadda zan miki bayani ki fahimta ba. Abin ɗin ya kasance yana da matuƙar wahala ne a gare ni, na gagara hakan ɗin." Goggo ne ta ji zuciyarta ta fara hucewa, ta zauna gefen gado ita ma. "Amma kin san dai burina dai a rayuwa yanzu ki aure ko? Duka duka burukanki har nawa ne? Na lamunce miki kin cika su. Ni burina guda ɗaya, me yasa ba za ki cika min shi ba in samu farin ciki na? Bayan na haihuwar ‘yata ta gari Allah da ya bani, idan na mutu ban ga aurenki ba, alhali Allah ya baki mijin aure, ke ce kika saka kafa kika shure. Ba zan taɓa yafe miki ba Amina, ba zan yafe miki ba."
Rayuwa kenan. Take ita ma Goggo ta soma kuka, ta sakanta cikin mayafi. Hankalin Amina in yayi dubu yayi ƙololuwar tashi, ba ƙaramin abu ne yake sa Goggo kuka ba. Sanda ta rasa mijinta ma bata ganta tana kuka ba. Ta sauko da hanzari ta durƙusa gaban Goggo, ta ɗora hannu kan cinyar ta, hawaye yana zuba. Don girman Allah Goggo, ki haƙuri, wallahi ko gobe kika ce masa na amince a yi auren nan, na tuba, na tuba, na bi Allah, na bi ki. Sai da Goggo ta yi kukanta mai isarta. Cikin dalilin kukan nan nata hadda na rashin marigayi mijinta, ta san da yana nan da ransa ko kusa Amina bata isa ta kai wannan lokaci ba a ɗakin aurenta ba. Sannan ta kai hannu ta ɗago Amina daga durƙusun da ta yi a gabanta tana neman gafara. Na yafe miki Amina, duniya da lahira. Kin amince za ki auri baban Amina? Saboda ba don wani dalili ba ko don ‘yarsa Amina. A hankali ta ɗaga mata kai ta kalli Goggo. Na amince, duk da ina jin nauyinki, amma a yau zan gaya miki na daɗe ina son baban Amina, amma Goggo ba ki tunani jama'a za su ce kwaɗayi ne ya kai mu ga aurensa ko kuma wani abu makamancin haka? Sannan kuma Goggo, ga matarsa wata iriyar halitta ce mai mugun hali da in dai ba mutum mai tsananin haƙuri da kau da kai ba ne kamar shi jikas ɗin ba, babu wanda zai iya zama da ita. Goggo ta yi murmushi. Amina, kika ce in za ki dakata ta mutane to ba za ki taɓa yi wa kanki komai ba, sai dai ki cuci kanki, ba za ki taɓa aikata komai ba, ba za ki ƙulla wa rayuwarki wani abin alheri ba. Ke dai koma me za ki yi to ki tabbatar kin yi shi dan Allah da kuma neman yardansa a ciki. Ki tsarkake niyyarki da zuciyarki, ki yi ta dan Allah da kuma neman falalarsa a cikin lamuranki. Ubangiji ba a yi masa shishige a lamarinsa. Maganar matarsa ki nemi ya raba muku gida, hakan ba zai yiwu ba Goggo, har sai ya sauka daga kujeransa, ma'ana sai in tenuwansa ta cika, saboda tsaro ba yadda za a yi. Goggo ta ce, to ai ni ban san yaushe kika koyi tsoro ba. Amina ta da na sani mai dabarun zamantakewa ce, duk da halin nan nata. Ban san yaushe kika zama haka ba, kin taɓa koda musarin yawo da ita? Da sauri ta girgiza kai Amina. Ko kaɗan ni ban taɓa ba Goggo, mafi yawancin lokuta ma ba haɗuwa muke da ita ba, lokutan da muke haɗuwa ma dariya take ba, saboda abubuwan da take na marasa hankali ne. To madalla, in ji Goggo, to ki ci gaba da zama da ita a yadda kike zama da ita tun farko. Na tabbata miki ranar da ta gaji da kanta za ta neme ki ku zauna lafiya. Amina ta ce, to Goggo. Hajiya Hauwa'u ta kawo murmushi lallai na lallashi da ƙarfafa gwiwa akan fuskar ta, tana magana kamar wadda take da ƙaramin yaro. To tunda dai mun yi shawara da ke, kuma ya baki kwana 3 baki gaya min ba, yau kwanaki 14, bayan kwana 14 ya gaya min da bakinsa. Mun kuma tsaye da shawara, kin amincewa auren bawan Allah irin baban Amina? To a halin yanzu in kin amince za ki kira shi ki gaya masa amincewarki, saboda yana cikin damuwa na rashin ji daga gare ki. Ki kuma yi masa gaisuwar da baki yi masa ba a ɗazu da kika wuce sama. Amina ta turo baki kamar wata ƙanƙanuwar yarinya. Don Allah Goggo ki bari sai ya kira ni mana. Na miki alƙawari zan ɗauki kiran shi kuma zan yi masa kamar yadda kika nema. Idan na kira shi yanzu zai ga kamar neman kai kike yi da ni. Goggo ta danna mata harara ta ce, to da me nake da ke? Ba neman kan nake yi ba. Neman kai nake da ke, in baki sani baki sani ba na son iya shege. Ta bakin ki suke jira. Iliya zai raka Turaki Shira da wajen Sulai. A cikin watanni 3 suke buƙata a gama komai, ki tare a cikin ɗakin ki. Yayi ta yi ficewarta ta bar Amina tana ta kakabi da sambatu ita kaɗai. Wata uku, wata uku sai ka ce wata 'yar tsana. A gefe guda kuwa, lokacin da Iliya ya samu labarin nan, sujjada kaɗai yayi, bai iya yi wa Amina wani abu ba saboda girmamawa da ƙauna. Lokacin da Goggo ta fayyace masa ko me kenan a washe gari ranar, Iliya kuwa jikas nasa zai auri Amina. Lallai kam ya shirya sati mai zuwa zai raka kwamishina Turaki da waliyan baban Amina Shira wajen iyayenta maza a yanke maganar ɗaurin aure. Allah ne kawai yayi ba zai haɗu da su ba, domin da ya sauke Amina bai shigo gidan ba, kada ya kaɗa kan motar ya tafi zance wajen budurwarsa Sadiya, domin bai taɓa komawa kawowa a ransa su ne suka zo a wannan koɗaɗɗiyar motar ba. A lokacin da ya gaya wa Goggo shi ma yarinyar da nake nema an bashi, kanwar babban abokinsa ce, an ce ya turo iyayen shi, yana roƙon a yi ɗaurin aurensa rana ɗaya da na Amina domin ya samu tabarrakinta. Ita ɗin dai ta zamo yarinya mai sa'a mai albarka a rayuwarta. Gidan da ta rushe ta sa aka gina masa, an gama komai yayi daidai. Goggo ta ji daɗi, Iliyanta ma zai zama magidanci. Amina da Iliya za su kawo mata jikoki a kwanan nan, sai dai godiyar Allah. Amina na ɗakinta bayan fitar Goggo, wayanta ta riƙe tana ta jujjuyawa. Umarnin Goggo da ta yi mata ya mata mugun tsauri, gashi Goggo ta ƙi karɓan uzurinta, ta ce dole za ta kira, in ba haka ba bata yafe mata ba. Ta ce mishi ta amince da shi. Shekarar Shekaranta guda tare da Ma'aruf Jikas, amma sau biyu ta taɓa kiran shi a cikin shekara gudan nan a waya, kuma in ɗauka dalili duka dalili ne, to tana son ta kira shi kira na uku ya zama wani dalili ba wai wannan ba. Goggo, kin kasa ganewa ne, zan ajiye auren ya mace wani abu ne mai matuƙar girma da daraja. Haba goggo, ya za a yi ki bani wannan umarni mai zafi? Abinda take faɗa a fili kenan ita kaɗai kamar zautacciya. Maza masu wuyar samu a wannan zamani irin su Ma'aruf Habibu Jikas ake jawa aji, Dr. Amina, to ba irin su ake jawa aji ba. Anya ba zai tsinke ba kuwa? Wani sako na zuciyarta ne ya kawo mata wannan ƙalubale. Banda sanadin ciwon yarsa, kina tunanin haɗuwa da shi ne ko a hanya? Ba abu ne mai sauƙi ba, balle har ya yi ɓadda kama ya tako gaban mahaifiyarki da ƙafafunsa. Zauna nan ki tsaya zan aji. Anti Laila ta ƙwace abinta, ya kira ke ce ya fasa. Ita da kanta ne kawai sai ta yi wa kanta dariya. Baban Amina ya mai da ni zautacciya saboda sansa da ƙaunarsa. Abin mamaki sai ga kira ya shigo cikin wayar. Dama kuma wayar na riƙe a hannunta ne. Jikas kamar yadda ta yi saving ɗin shi, shi yake yawo a madubin wayar. Shuɗewa ne kaɗai bata yi ba auren, amma sai da ta yi shuɗewa na wucin gadi. Daga bisani murmushi mai taushi ya bayyana akan siririn leɓɓanta. At last ya cece ta daga umarnin da gwaggwamin ta yi mata mai tsauri da hasashe daban-daban a zuciyarta wadda ke yawo kan haka. Ta tabbata Ma'aruf yana son ta kenan, ya damu da ita, inda ya ajiye rawanin gwamnan da ya naɗa ya ɗauki na yaƙin neman aure da soyayyarta. Ita ce ta fara yin sallama bayan ta amsa, ta san halinsa, shiru zai mata. Kina sha'aninki, Allah ya ja da ranki. Murmushi ta yi, ba na kowane sha'ani, Allah ya ja da ran baban Amina. Ina kika je har ƙarfe 8 na dare baki gida? Ya mata tambaya ne ba da irin muryar da ya soma mata magana ba, wannan kai tsaye cike da tuhuma ya mata magana da umarni. Don haka ita ma ta kwantar da murya cikin ladabi da girmamawa irin na mai gida da yaron gidansa. Mun je shira ne ni da Iliya gaida baffanina. Take sassauto ya saki ransa ya koma da magana da wancan murya mai cike da kulawa da yanayi da taushi wadda ya amfani da ita da farko. Allah ya yi shi da son ka amshi laifinka a wuri in da wuri in ya tuhume ka. Dama ko 'yan shira ne, kin fi kama da mutanen gabas. Ya ba ta dariya sosai. Excellency, kuma mutanen yamma ko? Ni kaina ban san ma ni dan wani gari ba ne, amma dai ki bari wata rana mu sa Hajiyan Jikas a tsakiya ta ba mu amsa baki ɗaya cikin tarin garuruwan nan. Amina ta tuntsire da dariya. Yanayin rayuwarsa babu abin da ya kai, babu inda rayuwa baya kai mutum. Ka san ko goggona yar Sierra Leone ce? Haba, haba, haba. Akwai alamun haka. Dr. Amina bata yi kama da cikakkiyar Hausa Fulani ba. Wannan tsayin, wannan dogon hancin, wannan manyan idanun, wannan I'm always ina tunani daga ina Amina ta samo su. Ta kai hannu kamar yana ganin ta ta rufe fuskanta tana dariya. Bai taɓa mata kallo uku a lokaci ɗaya ba, amma ashe a kallo ɗaya da yake mata nan yana ƙare mata kallo ba kaɗan ba. Yanda ya saki jiki yake magana da ita yau ne ya bata mamaki, sai kawai ya faranta mata ranta. Shi kanshi mamakin kansa yake. Well, ina cikin wani irin nishaɗi da farin ciki da ban taɓa tsintar kaina a cikin irinsa ba, Dr. Amina. Kullum zuciyata a takure take, a ƙuntace, a raunane a rasuwar matata ta fari. Tun daga wannan lokaci da kika shigo rayuwarmu ni da Amina, takura da kunci da damuwan da nake ciki suka ragu. Daga jiya zuwa yau kuwa da na yanke shawarar zuwa neman auren ki, goggo ta bani amsa, ta bani haɗin kai, babu ko kaɗan da damuwa. Na neme su na rasa a tare da ni. Jin kaina nake kamar ba ni ba, ji nake na zama new Ma'aruf. Wannan ne ya tabbatar min da cewar ke alheri ce a gare ni, wadda za ta tafiyar da dukkanin ɓacin rai da yake cikin rayuwana, ta dawo min da farin ciki tas wanda na rasa a lokaci mai tsawo. Amina, ina tunani abubuwa da dama, ina kwatanta yadda abubuwa da za su kasance a rayuwata. I need you in my life. In samu rayuwar aure nagartacciya ni ma kamar kowa. Amina, har yau ban ji daga bakin ki cewar kin amince za ki aure ni ba. Dan kina so na ba wai shine damuwar ba. Gashi kuma ni din wani irin mutum ne na daban wadda baya tilasta ma wani don amfanin kansa. Zan so na samu amsa daga bakin ki, mai daɗi ce ko da mara daɗi ce, duk da a sikelin adalci ɗaya zan iya ɗora su. In kin amince za ki aure ni, na fito neman aurenki. Idan baki amince ba, in sani. Amina sai ta samu kanta cikin gigi cewa kunya da rashin tantance abin yi, bare ta ce mishi wani abu. Na daɗe ina son ka, Injiniya Ma'aruf Jikas. Ina tsayawa a matsayina ne.
Amina bata san cewa kalaman da take faɗa ba a zuciyarta ba ne, a kunnen Ma'aruf ne take ta zubo su. Limshe idanu ya buɗe a hankali, a zuciyarsa ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." A fili kuma ya ce, "Tsayawa a wani matsayi kamar yaya, Dr. Amina?" Ta ankara da sakin baki da ta yi, kunya ya ƙara lulluɓe ta, ta tura kanta ƙarƙashin filo tana maƙale da waya. "Ka yi haƙuri, baban Amina, zance ne irin na zuciya da mamallakinta." Dariya ta bashi sosai. "Ai ni ne mamallakin zuciyar ki, daure ki yi min fashin baki akan kalamanki. Ina so in ɗora shi akan sikeli, na yi miki bayani, na yi kuma shi fasara akan shi wanda zai kwantar da hankalinki." Amina ta nisa. "Your Excellency, ina nufin matsayin mu ba ɗaya ba ne. Ni ba 'yar kowa bace, ba jikar kowa bace. Ya kake tunani za ka yi aure ne? Kowa zai yi mamaki." Zai faɗi abin da yake ransa ne kawai. Murmushi yayi ya ce, "Na fahimce ki, Amina, amma ko kin san a da ni malamin makarantar firamare ne, makarantar sakandare na komo, mahaifina ma haka. Babu irin fafutukar rayuwar da ban yi ba, irin wadda baki taɓa zato ba. In gajarta miki labari, babu wadda aka haifa da arziki, kowa a duniya yake samun rabonsa. Saboda haka kada ki ƙara wannan tunani ko kuma makamancinsa. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son ki. Na yi wa Goggo alƙawari zan riƙe ki da soyayyar ki da amana har ƙarshen rayuwarmu." Hawayen farin ciki suka zubo wa Amina, ta kai tafin hannunta ta share su. "Na amince, baban Amina, ko a gobe kake buƙata, ka kawo sadaki a ɗaura mana aure." Rinsa idanunsa yana gode wa Allah a zuciyarsa. Bai taɓa zaton alƙawarin al'amarin nan zai zo masa a cikin haka da sauƙi ba. A yadda ya fahimta, Amina ba san shi take ba, ba ta san komai da ya dangance shi ba, ba ta da hope a kan shi. Kawai dai ya kasance dai ta san dai shi innocent ne kawai. Ya yi zaton zai sha wahala kafin ya karkato da zuciyarta, ya fahimtar da ita har ta amince. A fili ya ce, "Lefe kuma fa, ko shi ma an yafe mini, kamar yadda aka ce da Turaki an yafe mini tantabaru?" Dariya ne ta subuce mata, ta kai tafin hannu ta rufe fuskanta. Ya ji sautin dariyar da take yi wadda ya jefa shi cikin wani matsanancin nishaɗi da farin ciki na zuciyar shi, wadda ta yi kal ita ma ta zuciyar fes. Duk wasu damuwan da ke cikin ranta ta neme su ta rasa. Wani irin yanayi take ji a kirjinta mai daɗin da ba zai taɓa misaltuwa a bakin ɗan Hamza ba. Ta tambaye kanta da kanta, to wai wannan shine so sanda ta ƙi amincewa da gangan, shine sai da ta samu zuciyar Jikas ɗin? Ke nake sauraro, Amina, ko shi ma laifin ba za a karɓa ba, sadakin kawai za a karɓa. Matsananciyar kunya ne ya mata lulluɓe, amma jin ita yake sauraro, yana son jin ta bakinta akan abin da ya ce mata ɗin. Sai ta daure ta ce, "Idan har ka amince da hakan, shi kenan, ka yi magana da consultant. Idan ya amince, ba matsala, ba ni da ikon mayarwa saboda ƙarfin ikonsa a kaina. Idan ya ce ba za a karɓa ba, hakan ma ya yi, saboda Dr. Turaki ya isa da ni. Na ga alama shi yasa ne ma yake juya ni san ransa, don ya san ya isa da ‘yar tasa. Well, yanzu dai ki bani labarin ki, hira nake so mu yi sosai wanda ba mu taɓa yi ba." Murmushi ta ce, "Baban Amina kenan, akwai hiran da ba mu taɓa yi ba ne na tsawon shekara guda? Hira ai kala kala ce, kuma kowace da lokacinta. We always muna magana ne akan politics. Ba mu taɓa magana irin ta zuciya da zuciya ba. Ban taɓa gaya miki wace ce ke a zuciyar Ma'aruf ba. Girman matsayinki da yadda kika yi oba a cikin zuciya da ruhi ta yayi yawa. Ke ko kaɗan Jikas ɗin nan dai da ake ta faman faɗa ma baki iya ba. You are always call me Baban Amina. This is not my name. Ba na buƙatar hakan ne. Ki bani wani suna daban ko ki kira ni da sunan da iyayena suka laƙaba mini. Zan fi son hakan, zan fi farin ciki da shi." Ajiyar zuciya ta yi. Idan wani ya gaya mata Ma'aruf Jikas yana magana haka, yana da baki har haka, za ta ƙaryata. Kalaman nan nasa kullum a ƙayyade suke, koyaushe masu tarin ma'ana da hikima ne, musamman a media. Zaɓaɓɓu ne kuma ɗaiɗaiku yake furtawa. To yau gashi yana ta zubo zance kamar 'ya'yan kanya. Yau kam lallai ta yarda, ta amincewa soyayyar Ma'aruf. Soyayya gaskiya ce, kuma babu wadda yake iya iko da kansa akan soyayya. Ta tabbata Ma'aruf da baya son ta ba zai yi haka ba. Murmushi ta yi, wani irin tattausan murmushi ne wadda bata san daga inda ya fito ba, daga ƙasan zuciyarta ne ko daga ruhi, oho. Ta san dai tana tsananin jin daɗin kalamansa da farin cikin da bata taɓa ko da gwada faɗar sunan Ma'aruf Jikas ba, saboda nauyin da yake mata a zuciyarta. Ta amince da wani irin yanayi tun da ya ce faɗar za ta sanya shi farin ciki. Ita kuma burinta kenan, ya kasance cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarsa. Good night, Ma'aruf.
Ta faɗi haka da sauri ta yi hanzarin kashe wayar da ta tura ƙasan filo, yayin da ta bi wayar nata ƙasan filo ta tura fuskanta suka ɓuya a tare. Lallai kam kunyar Dr. Amina yawa gare ta. Murmushi ya yi lokacin da ya fahimci kashe wayar da ta yi gabaki ɗaya zuciyar shi ta nutsu sosai. Sai godiya ga Allah fal a cikinta. Inda ya amince da kwanaki 90 masu zuwa zai fara wani irin rayuwar aure mai nagarta kamar kowane ɗan adam, irin tashi ta farko wadda ba zai taɓa mantawa da ita ba, ko ma fiye da ita, ba irin wadda yake yi da Laila Zikas ba. Burin da yake da shi akan rayuwar da zai yi da Amina mai matuƙar yawa ne, saboda soyayyarta mai yawa ce, mai tsayi da faɗi ne, wadda ta cike filin zuciyar shi ta babu wani gurbi da wata ƴa mace za ta sake samu, he believe. Wannan takaitacce kenan, muna nan a cikin littafin Sanadin kenan, littafi na 13. Sati 2 da yin haka ya ƙara ɓadda kama ya zo domin jin ta bakin Amina akan mai ta shirya wa auren nan nasu. Haka rayuwa ta kasance. A babban falon Goggo suke, inda ta cika shi da ababen ci da ababen sha masu sanyi. Rayuwa fa kenan. Daga fruit inda yake akan kujeran da yake zaune kawai ta kilishi, haka suka ci gaba da hiransu. Yanzu kunyar shi take ji ba kaɗan ba, sai ma ƙaruwa da ta yi, inda ya buɗe baki da ƙyar take iya masa magana a gabansa, babu jin nauyi saboda yadda yake jinta da hira a waya. Ya mai da kansa ne matashi ɗan shekara 20 ko kuma da 5. Tun daga ranar da suka yi wayar farko, duk dare sai ya kira ta sun sha hira mai daɗi da ƙara fahimtar juna da soyayya da kuma danƙon soyayya a zukatansu. Amina ta ɗan muskuta ta gyara zamanta, ta tattaro hankalinta kan Ma'aruf ɗin nan. Shirye-shirye na su ne kawai, bana so a sa ranar ɗaurin aurenmu a kowace a sa sanarwa a kowace kafa ta sadarwa. A ɗauro aurenmu a Shira. Zan yi walima a nan gidanmu domin 'yan uwa, iyaye da abokan karatuna na aiki da duk wasu abokan arziki. This is my program of event. Your Excellency, please don't say no. Murmushi Ma'aruf Jika zai inda ƙwayar idanunsa suka sauko kanta da wani irin yanayi da ya kasance a ciki. Ita kuma sai ta sunkuyar da kai ƙasa cikin jin kunya, a tausashe kuma a nitse da taushi sai ta tsinkaye furucinsa cikin kunnuwanta. Daga ji ba shi yake sarrafa kalaman nan ba, ba bakinsa ba ne, suna sarrafa kansu ne tun daga ƙarƙashin zuciyarsa. Akan me zan ce no bayan kowa da irin yadda yake tafiyar da tsarin rayuwarsa? Wadda ya tafiyar da rayuwarsa da sauƙi, shi ya ɗauke ta da sauƙi, shi ya huta. Ina da ra'ayi irin naki a wasu ɓangarori, Amina. Ina son ki, ina son ki, ina yin ki, muna mugun tare. Amina ta tuntsire da dariyar da bata sani ba har fararen haƙoranta suka bayyana. Dariya yayi sosai mai kyau da ban sha'awa, wadda ta nuna halin farin ciki da kalamansa wadda suka jefa zuciyarta. Shi ma ta ya zai yi haka? Suka yi shiru, hiransu suka yi a bar su mai isar su. Gwaggwana ɗaki tana jin su, dama akan sallayar ta take, ta idar da sallar isha kenan, sai kawai ta dungura ta yi wa Allah sujjada, ta gode masa da ya share mata hawayenta, ya bai wa ‘yarta Amina miji irin mijin da kullum take mata addu'ar samu kafin ya sadu, kafin ya ɗauki ranta. Tsarki ya tabbata ga sarki Allah buwaye gagara misali. A gefe guda ko ci gaba da labarin namu, Dr. Amina bata koma asibiti ba saboda ta ƙara jingina aiki ne, domin Ma'aruf ya gaya mata baya buƙata matarsa ta yi aikin asibiti. Yana da wani babban shiri da yake shiryawa a kansa, ba zai gaya mata ba ne sai lokacin da ya gama, don ba zai bar ilimin ta ya tafi a banza ba ta yi wahala haka. Dole al'umma su amfana da ilimin da ta samu in one way or the other. Shi ɗin da ya kasance cikin farin ciki ne kamar yadda yake so ta kasance mai yi masa biyayya akan ra'ayinsa, shine burinsa, ita kuma ta amince a haka. Daga nan suka ci gaba da fahimtar juna. Bai fasa ɓadda kama yana zuwa da wata tsohuwar mota na gidan aminin nasa Turaki soyayya ba, yana ƙara bin fahimtar ta ne sosai. Soyayyar suna tafiya kamar a birnin Hindu, mai ma'ana da tsaftatacciya. An bar Goggo da kunshewa cikin ɗaki. A ɗaya ɓangare kuwa Amina da Goggo na ci gaba da shirye-shiryensu a hankali, Ma'aruf ma yana nasa a shirye. Daga nan ko suka je aka sa rana. An ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Irin kuɗin da Amina ta ga Goggo tana ta zararowa ana ta mata sayayya ne ba ta mamaki. Ta yadda da maganar da Hausawa suke yi, ba a raina sana'a, ka ji tsoron mai nema, ka ji mai tsoron mai nema, ko da da allura yake sayarwa, wanda ya tsaya kan sana'arsa. Kwana ɗaiɗai har 100 ba goma haka suka yi ta zuwa suna wucewa kamar kiftawar ido, suna ƙara kusanto. Ma'aruf da Amina sun gama yarda da cewa an halicce su ne saboda junansu.
Lallai kam, they are meant for each other, kuma an halicce su ne saboda junansu, kuma Amina ƙarama ita ce sanadin alkhairi a gare su baki ɗaya. Allah ya ƙara mata lafiya. Ranar wata Juma'a aka ɗaura auren Injiniya Ma'aruf Habibu Jikas da Amina Mas'ud Shira a ƙauyen Shira ta cikin jihar Bauchi akan sadaki mafi ƙanƙanta, wato mafi albarka, ₦100,000 kacal. A can ƙauyen Jikas, Hajiyan Jikas kuwa, wato Hajiya Saude, sai kukan farin ciki da ta fashe da shi tare da miƙa godiyarta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mata wannan rana na cikin burinta tana raye cikin ƙoshin lafiya. Da yamma bayan an sauko daga masallaci aka ɗaura auren Iliya da Sadiya. Washe gari Asabar da yamma aka gabatar da ƙasaitacciyar walima kamar yadda Amina ta tsara. Ba abin da ba a ci ba, ba abin da ba a sha ba na guzuri. Kowa sai da ya ci ya tafi da shi ya ƙoshi, kowa sai da ya sa wa auren nan albarka. Rayuwa kenan. Ga mu dai a cikin littafi na 13 in ba na manta ba ko. To wasu sukan tambayi junansu wani irin miji haka Amina ta aura. Su dai ba su taɓa zuwa walima mai wadatar abinci da abin sha irin wannan ba. An kayar da shanu, an kayar da raguna har ba adadi. Maganar ƙanƙanuwar halittar dabba kuwa kaza, to ba isa a ce ba. Aƙilu ya kawo akwatuna guda 12 wadda ya ce kayan lefe ne na fitar hankali, inda ya ce Goggo yallaɓai ne ce ya turo a ba wa Iliya wannan nashi ne, sai kuma Matrix, makullin mota Matrix dalleliya na Iliya ne mallakinsa, wanda ya kasance Iliya ɗan gaban goshin Jikas kenan. Goggo ne ta kawo tukuici mai tsoka ta ba wa Aƙilu, inda ya tafi yana ta godiya da murna, har zuciyarsa ya ji farin ciki da yake cike da shi a wannan rana. Komai da matsayinsa, dama abubuwa ne sai a hankali. Da yake bibiyar mu'amalar likita da ubangidan nasa, ya san ba za ta tafi ba ta dawo ba. Wata rana, ranar da ya kawo ta, yana duba abubuwa da dama lokacin da yake driving ɗinta na ƙarshe da take faɗin sai wata rana. Malam Aƙilu, daga yau an gama. A zuciyarsa ya ce wani gamawa, yanzu aka fara. Gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo lokacin, ya dawo da lokaci, ya cika alkawarinsa wadda baya tashi, ya kawo farin ciki rayuwar ogansu kamar yadda yake sanya su farin ciki da nau'in alkhairinsa. Gashi nan sanadiyarsa ya samu abu mara yankewa, ya kawo Amina sanadin Amina domin ta sauya duniyar mahaƙurcin bawansa. Addu'a suka yi Allah ya sada shi da dukkanin alkhairi, ya kare shi daga sharri in akwai. Daga ango Iliya lokacin da ya zo ya taka rawa don murna, yana tsokanar Amina wai yallaɓai ya fi son shi a kanta, ita ko ɗan kwali ba a bata ba. Gashi sanadiyar ta ya sha akwatuna na garari, bayan kuma ya san Goggo ce ta roƙi Hajiyan Jikas kada a kawo komai, in ta tare zai bata. Ita bata son yan tsegume su cika mata gida, ita da jama'ar ta su ɗauka sun kai su ɗauka su kai gidan jama'a a yi gulma. An sa tarewar Amina kwana 10 masu zuwa. Ta roƙi Hajiyan Jikas alfarma a barta ta kimtsa a hankali ta yi sallama da danginta na Shira, ta raka Goggo ƙasar ta ta haihuwa, wato Sierra Leone. Kamar yadda ta daɗe da buri sai ta aurar da Amina, za ta je za ta yi kwanaki 7 a can. To hakan ka aka yi. Da fari hankalin ango ya tashi ba kaɗan ba, amma haka ya haƙura. A shekaru 30 da ɗoriya kenan rabon Goggo da ƙasar ta ta haihuwa da iyaye da ƴan uwanta, kuma Amina ne za mata rakiya, ba za ta iya barinta ta tafi ita kaɗai ba a cewar ta, don kada ma ta ƙi dawowa. Sai ya amince, inda ya musu booking na jirgin Arik zuwa ƙasar Sierra Leone, inda ni kuma duka duka na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah. To aure dai ya ɗauru. Ya kuke tunani zaman zai kasance? Ina labarin Laila kuma? To ga ango dai da amaryarsa. Bari mu je Sierra Leone mu ga dangin Goggo kuma a littafi na gaba. A huta lafiya, sai mun haɗu tare suke.